Kamar hotel ne a cikin jikin. Kalbu kamar masallaci ne a cikin jikin. Aƙalu kamar kotu ne. Alƙalin alƙalai shine aƙalu. Shine yake yanke hukunci. Nafsunka majalisar shaiɗan a cikin jikinka. Kalbinka shine majalisar Ubangiji, fadar Allah. Nan ne kalbu. Yana da kyau ka kula da zuciyanka. Ba abin da zai sa ka kula da zuciyanka sai ka samu abin yi. Wanda bai da abin yi ba zai iya kula da zuciyar shi ba. Abin da zai ci zai kula da shi, abin da zai ci nan ya gagara zai nema haramun kawai ba ruwa. Shi yasa idan mutum ya kai munzalin aure ake so ya yi aure, saboda addini kamar goro ne. Goro ɓari nawa ne? To ɓari na farko shine shahawatul baɗani, ɓari na biyu shahawatul farji. Waɗannan su ne addini. Addini ba zai cika ba fa sai an biya wa farji buƙatarsa, sannan sai an biya wa ciki buƙatar shi. Idan ba haka ba addini ba zai taɓa tsayuwa ba. Saboda halifancin Allah ya tabbata, waɗannan biyun nan maganar su kamar na ƙasu ne, amma su ne kamala. Wannan sha'awar guda biyu da kake gani, da ita ba muka bibita akan mala'iku. A zahiri za a ce da ita mala'iku suka fi mu ko? A baɗini da ita muka fi mala'iku. Mala'iku ba su da sha'awar wani, ba sa ci abinci, ba sa abu. Kaga sifan Allah ne. Allah ba za ka zama halifan shi ba sai ka zo da aikin da baya yi. In ka zo da irin aikin shi ba ka zama halifan shi. Mu kuma mutane sai ka zo da irin aikin mu za ka zama halifan mu. Amma shi Allah, kana so ka zama halifan shi, ka ci abinci, ka yi bacci, ka yi aure, ka haifi 'ya'ya da yawa. Shi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka mala'iku ba su da wannan, sai zama su ne masu gadin mu kawai, su gadin mu shi ne aikin su. To wannan sha'awar nan guda biyu in baka yi mata saiti ba kuma, lokacin ka zama halifan Allah kuma sai ka zama makiyin Allah. Yasa annabi ya ce iza tazawwaja al-abdu faqad istakmala nisfu ad-din, ko kuma iza tazawwaja al-abdi faqad istakmala shatr ad-din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ajibo idan mutum ya aure to rabin addini ya cika. Bangaren shahawatul farji wannan an gama da shi. To shi ya ce falyattaqillaha fi shatarul baqi. Idza tazawwaja al-abdu faqad istakmala nisfa ad-din, ko faqad istakmala shatr ad-din. Falyattaqillaha fi nisful baqi, ko kuma fi shatarul baqi. Idan mutum ya aure hakika ya cika rabin addini, an samu barin goro guda ɗaya. Kaga ashe idan baka da aure goron ma baka da shi kwata kwata. Goron halifanci. Idan za a biki ba ana bada goro ba. Don za a baka halifanci sai an baka goron gayyata. Goron gayyata shine aure. Kai aure ka zama halifan Allah. Idan kai aure to ka samu barin goro, saura ɗaya barin shine nemo halal da zaka ba matan. Neman halal shine falyattaqillaha fi shadarul baqi. Ash-shadarul baqi shine akalul halali. Yasa zaka ji hadisi annabi yana cewa fa man istada minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastadi fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Wanda yake da iko yake da dama to yayi aure. Idan bai da iko to ya riƙa yin azumi, zai zame mai garkuwa, azumin zai zame mai garkuwa. Yana da kyau kowannen ku ya zama yana da wani aiki da yake mantar da shi halitta, ko sana'a ko karatu ko ibada. Amma idan baka yin ko ɗaya ka dinga firan mutane kenan tun safe har yamma. Mutum bai da sana'a bai da aiki sai maganar mutane, ya zagi wannan, ya ɓata wannan, ya ma wannan ƙazafi, ya ma wannan sharri. Amma mutum yana sana'a, in ya tafi sana'a yi wurin sana'an lokaci zai ƙure mai, sai lokacin sallah ya je masallaci ya sallan shi, ya dawo, in yamma ta ya tafi gida wurin iyalin shi. Kaga ba ruwan shi da kowa. Amma mutum ya zauna baya komai, akwai matsala. Saboda haka yana da kyau kiyaye mutane, kiyaye mutuncin mutane. Ka samu aikin da zai mantar da kai su, ko sana'a ko karatu ko wata ibada. Ba wanda ya tare mu wani arziki. Shehu yana gaya mana Wa gudda tarfan an uyubin nasi wal taghfalan anhum bi kulli bas. Tasaddaqil mala liwajhi Allah, zur qabra muslimin bila tanayi. Wa gudda tarfan an uyubin nas. Farko abin da ya fara da shi ne wa haka afatin tuqassil qalba, ko fa haka afatin tuqassil qalba. Ma'anan wannan ai kuzma khafiya laka min afatin nafsi, shine fa haka afatin tuqassil qalba. Karba abin da baka sani ba, mu gaya maka abin da yake busar da zuciya yanzu yanzu, ya hana ta sanin Allah, ya hana ta samun alkhairi. Menene shi? Hubbur riyasatu ashaddu aiba. San girma. Ba kan shi mutane suke kashe junansu ba, ba kan san girma ba. A kan shi ne ake ɓata juna, a kan shi ake wa juna shari, a kan shi ake kashe juna, a kan shi ake jifan juna, a kan shi ake asiri. Hubbur riyasatu. Hubbur riyasatu ka'abatun ya duhu biya kullu khulqin shaytaniyin. San girma ka'aba ce. Duk wata ɗabi'a shaiɗaniyar ɗabi'a tana ɗawafin wannan ka'aba ne. Wato ma'ana dai san girma shi ya haifi kowace irin ƙazamiyar ɗabi'a. Mazhun wa gibatun jalisus su'i, fuhshun namimatun wa nafsus su'i, kaza hawan nafsi fala tattabi, wa fid dunazhadi bila tatabbu'i. Da gari ya waye mutum ya ɗauki littattafan sai tafi makaranta, ko ya ɗauki kayan aikin sai tafi a wurin aikin shi, ko ya tafi kasuwa, ko ya ɗauki carbin shi ya je ya shiga ɗaki, ko ya shiga masallaci, shiga halwa. Amma an dai ba a tafi makaranta ba, ba a tafi kasuwa ba, ba a tafi ofis ba, ba a tafi wurin aiki ba, ba a shiga masallaci ba, a to mutane sun shiga uku, za su sha zagi wurin kowa ya kula da zuciya. Allah ya kiyaye.